To yana so in ƙara roƙonku kuma in yi amfani da ku a matsayin jakadu na isar da saƙon ni Honorable Jabiru Yayo na shelanta hitata daga jam'iyyar APC da gwamnatin jam'iyyar APC, kuma da shiga ta cikin wannan tahiya ta haɗaka, wanda mun san da izinin Allah farawai ta hi nasarar wuya da izinin Allah, tun da Allah shi. Amma duk da haka, a biyo bayan faruwar wasu abubuwa kama daga shekaran jiya, a fuskance kenan, a bayyane, a zuci da aiki, dama dai mun daɗe cikin wannan hidima, Allah ya sani fuskokinmu ne suka bayyana daga shekaran jiya sadda nake ɗan jam'iyyar APC. Kamar yadda mai gida ya yi bayani, bayan ni ya dai ba da takaitaccen tarihin yadda ita kanta APC ta kafu da yadda aka yi ta a lokacin baya. Abinda duk ya faɗi gaskiya ne ya faɗi, sai dai akwai ƙari ma daga abin da ya faɗin wanda kila ya ɗan kwanta mashi ne saboda duba da yawan abin yadda ya faru. Dangane da kafuwar jam'iyyar APC, tarihi yana da amfani ko daga addini, shi yasa aka yi kisoshi da kuma abubuwa daban-daban da hadisai. Jam'iyyar APC 2014, shekara ta 2014, sadda aka ƙirƙire ta, sadda aka ce a zo a yi maja, ina ganin abu ne kala ɗaya da wannan wanda ake magana coalition. Wannan ya taho daga nan, wannan ya taho daga nan, aka zo aka haɗu aka yi forming jam'iyyar APC. Ci gaban da aka samu na maganar wannan tsari na rijista, lallai abun a yaba ne, saboda duba da rigingimun da aka yi baya. Sai da ni na san ga wanda duk ya samu kanshi a Katsina Central ya san cewa sadda za a yi waccan jam'iyyar rijista ta jam'iyya a kati naira 100 100, aka su a matsayinsu na jagorori da iyayen gidanmu suka kai ga su ke ɗaukar wannan kuɗin suna biyan wannan katin, ake ta kuma samun waɗannan matsalolin. Fito da wannan tsarin ba ƙaramin tunani ba ne, wanda kuma ni ina kallon wanda in aka bi shi, da izinin Allah target ɗin da ake na mutum miliyan 30 ana iya wucewa, saboda sanin kowa ne duk irin kalar jakin da ka sani talaka ya shi iya tutsu. Kuma an zo in daidai lokacin da ya shirya tsaf wannan tutsun, ba magana zai yi ba ne, cikin yin shi ma yake, sai dai kawai a hito zahira a zo a yin ne ke ba ba. To yana so amfani da wannan dama an ƙara shelantawa, duk da dai kawohin yaɗa labarai, kawohin sadarwa na zamani sun yaɗa, amma ka san shi sako ko a rediyo ka hudi, kila daidai sadda ka hudi wani wannan tashar da aka yi hira da kai shi ba nan ya kama ba. To yana so in ƙara roƙonku kuma in yi amfani da ku a matsayin jakadu na isar da saƙon ni Honorable Jabiru Yayo na shelanta hitata daga jam'iyyar APC da gwamnatin jam'iyyar APC, kuma da shiga ta cikin wannan tahiya ta haɗaka, wanda mun san da izinin Allah farawai ta hi nasarar wuya da izinin Allah, tun da Allah shi. Magana ta ba a iyawa, ba a kaza, ba a kaza, kamar yadda ranka ya faɗi, lallai ilaihin waɗanda suka samu kansu cikin gwamnati da ni sadda nake ciki, ko ba ni haɗi ana haɗi gabana cewa abin ba zai yi ba. Amma babban idea ko kuma hujja kawai da suka riƙe da abin da suke addu'a kan shi shine kamar da shi yalla bai yahudi cewa haɗuwa ba ta haɗuwa, ko an fara bajewa za a yi. To mu roƙon da muke ma Allah, Allah ka makarar da su wurin faɗin ba a iyawa, iyawa kuma daga gare shi take, har a zo a iyan kamar yadda su suke zaton ba za a iya ba. Ranke daɗe, a madadin mu mabiya da sauran al'umma da ke mazauni daban-daban, ina so a madadinsu da madadin ni kaina mu ƙara roƙonku, tun da wannan labarin ko kuma makaman nasu har sun kawo kunnuwanku, to akwai aiki gabanku na aje dukkan wani bambanci da wasu buƙatoci na zuciya. Ku rungumi wannan buƙata a zan ita kaɗai ce buƙata ɗaya tilo da kuka sa gaba na ganin cewa wannan abin da aka fara zai yiwu, kuma za a haɗa kai a tahi da murya ɗaya da buƙata ɗaya har a kai talaka. Shi wa talaka ɗan bi ne, shirye yake in an jawo shi ga wanda duk ya ce mashi zai kawo mashi sauƙi. To a cikin yanayin da yake ba wanda yake laluba yanzu sai wane ne wanda zai taimake shi ya kai ga hita ko kuma samun sauƙin wannan masifar da aka kakaba mashi, saboda kakaba mashi aka Allah ma ba ruwan shi cikin wannan hidimai. Magana ce kawai ta in mutum ya so ya tsaida ka ko abin ka sai ya ce maka Allah shi ya kawo wannan abin, don haka gare shi za mu zo mu nemi sauƙi. To a matsayin mu na musulmi waɗanda mafi yawan mu musuluncin nan ma tashi muka yi gadon gadon, ba wai musulunta ma muka yi ba, Ai da kai mai haɗin da mu da kake haɗi ma ka san mu ma kila in mun girme ka a shekaru mun riga ka sanin wannan. In ka girme mu ne mu san ka riga mu sanin cewa Allah ke yi, amma mu ma daga bakin sadda aka yi mu baka girme mu ba, mu ma mun san Allah shine mai. To da wannan nake ƙara kira gare ku, kuma muke roƙon ku da ku haɗa kai. Mu dai shirye muke tsakaninmu da Allah, za mu shiga lungu da saƙo, mu je mu tallata manoyi kuma mu kare muradi da mutunci na wannan sabuwar tahe. Sanin na ne sanin duk kowa ne da sauran mutanen da ba su zo wurin nan ba, musamman a yankin da muka samu kanmu. In dai shirye kake ka kare ko aƙida ko ta addini ko ta ƙabila ko ta yanki, to yanzu ina kallon baka da wata huskar da zaka dibi mu inda muka samu kanmu ka ce za ka tara mutane ka tallata musu jam'iyyar APC a marar da ake, ka ce za ka zaɓe ta karo na biyu. Sai dai ka hito da abin da wanda mun gode ma Allah da abin ya kai kunnen kowa, kuma jiki an ce magayi cikin kowa ya gaya mashi cewa duk abin da za a zo da shi yanzu issue ne na taliya an aje ta gehe, magana ta ɗan gada galla ba ta ita ake ba, ko wani yadi ko wani abu mai kama da wannan. Su ma kuɗin da ake magana, wallahi har waɗanda ba zan ce maku da wane da wane da wane da wane ba, saboda kila wane da ya gaya mani amana ce ya bani, ita kuma amana ta magana ma ba ƙaramar amana ba ce, saboda bai ce ambaci sunan shi a cikin taro ba. Amma ni da na buɗe ƙofa ina tabbatar maka kila sai an tsaya kokowa suna neman danna ƙofa, mutane na turuwa ƙarshen ƙofa cire ta ma za a yi, kowa shigowa za a yi da yadda Allah. Akwai ƙaranci na lokaci na mu tsaya ɗauko karatun abubuwan da suka faru, an yi kaza, an yi kaza, an yi kaza. Jiki dai magayi, kuma jikin kowa ya ji yanzu a dai yankin mu yanzu a inda muka samu kanmu. Ka je yanzu ka ce za ka tallata mu wani jam'iyyar APC, to da wace huska? Ya kai ga wani malami da na gani a cikin abun nan na TikTok yake magana, duk wanda ya miƙe yanzu ya ce muku ku zaɓe mu don mu kawo muku ci gaba daga inda ake, ya ce to wannan kuma aje shi gehe, ku nemi wanda ya ce muku ku zaɓe mu za mu yi ƙoƙari mu ga an ciwo baya an koma inda ake, saboda baya dai ta yi inda ake daɗi yanzu. To da wannan nake kallon ya kamata dukkan mu tunaninmu ya dawo kanmu, in dai ba wanda kanshi ya kulle ba ko kuma ya samu matsala ta musamman kalan mutanen da suke kai yanzu, a ce su ne nake roƙon a hito a sake zaɓa su. Ni dai bani da wayan, bani da dubarai, kuma ban san ta wace hanya ce zan iya bi ba, saboda ko ba komi kowa dai ya ga abin da ya faru. Kuma akwai issue na yaudara ko salo ko dubara, Allah ne ya kama waɗannan ma mutanen da tashin harko, saboda a tsari na siyasa akan ce ai in ka taho zangon harko ka yaudari mutane ta hanyar yi musu abin da suke buƙata, kila in ka zo zangon ƙarshe ka ce to bari kai yadda kake so, ai daga nan dai ka gama. To sai zan tashin farko da fara bacci sai aka fara da burka tusa. To ni a nan ina kira ga al'umma, don Allah don Annabi mu je aikin nan bai da wata wahala, baya da wani wahala. Kamar a lissahi ne, ko bagwari ka ce ma ɗauko biyu ya ɗauko biyu ka ce haɗa da wa'yan biyu, ya san ko nawa za a ba da, lissafin zai ba da. Ina kallon tallata wannan manufai a yanzu gare mu ga al'ummar ƙasar nan, wallahi abu ne mai sauƙi. Jira suke, jira suke. Kamar yanda ni fitata da aje wannan mukamin ya zama dama jira ake, saboda ai mun daɗe ana gungu gungu da gunagunin, ya za a yi a yin ne ake ta tunani. Mu kuma mun yi wannan ne, Allah ya fi mu sani, kuma al'ummar da muke tare sun sani cewa ba mun yi wannan dan kanmu ba ne ba, mun yi ne dan su, kuma in dan su din muke yi, Allah ya sani, su sun sani. Mun dai kalli hanyar ba mai bulewa ba ce ba. Kuma wanda duk yayi tunanin, ko malamin da zai daga hannu yanzu ya roki Allah, ya ce ya daga hannu yana roƙon Allah APC ta ci gaba da ai ba ma al'umma ke bai mu adalci ba, kan shi ke bai mu adalci ba. Don haka yana kallon duk wani wanda zai ce bari ya daga hannu ya roki Allah kar kawunan al'umma su haɗu don a zo a kawo sauyi ga wannan al'amarin, bai mu kan shi adalci ba. Kuma mun san cewa muna kyautata zato Allah ma ba zai saurare shi ba, kamar yadda shi Allah bai huɗu ya ce Allah ba zai karɓi addu'a azzalimi ba, amma yana karɓar addu'a wanda aka zalunta. Tunda al'umma aka zalunta su suke addu'a Allah ka ba da mafita, mu ba mu da mafitar da ta wuce wannan da izinin Allah. Saboda ai da ba wannan ɗin nan za mu zo mu zanna a yi ta dubar dubar, ya za a yi, ka za a yi, ya za a yi, ya za a yi. To sai Allah ya aiko da wannan a matsayin mafita da kullun zaka ji dan adam abin da yake addu'a, Allah dai ka ba mu mafita, Allah dai ka ba mu mafita. To jam'iyyar ADC Ina mai kyautata zato da ni da dukkan abin ga cewa Allah ne ya bada mafitai, kuma ya rage gare mu, mu kuma ya ga wani effort ko ƙoƙari za mu yi na ganin cewa mun roƙe shi ya yarda ya kuma babu ya za mu riƙe al'amuran. A madadin ni da ɗimbin magoya bayan da muke tare da su daga yankin da muka hito da kuma waɗanda suke sauraron maganganunmu, ina ba wannan tahiya tabbacin cewa za mu tsaya za mu yi ta tsakaninmu da Allah bilhaƙi, kamar yadda muka samu shaida mafi rinjaye na cewa an yadda an yi ittifakin in mun ce za mu yi, za mu yi, in ba za mu yi ba, ba za mu yi ba. So da wannan nake kira a isar da wannan saƙo, kuma a tashi kuma a fara aikin nan da cewa aiki ne aka ɗauka mai sauƙi ba mai wahala ba, mai sauƙi ba mai wahala ba. Dan da ka ɗauki aiki da zimma cewa ka ɗauke shi kuma za ka iya shi, to sai Allah ya iya maka. Amma ka ɗauka kana wa'in wa'in, kana haka haka, to sai kaga an samu matsala. Kuma wanda ya taho hidimar nan ya tsaya yi ta tsakanin shi da Allah, kai ɗaya kana yi kana yi, ba ana son doro ana son mani ba. To wannan yana iya sa a samu matsaloli. Da wannan nake ba shugabanninmu tabbaci cewa mu dai a matsayin mu na mabiya da mu da waɗanda ke ƙasan mu har aka kai ƙarshen ƙasa, shirye muke da mu zama masu cikakken biyayya gare su. Su kuma muna roƙon su su zama adalai, su kauda duk wani tunani na bambancin buƙatar cewa ni zan kaza, ni zan kaza, ni yi daga Allah yake. Na yi imani da Allah, akwai mutanen da mun zaɓe su a matsayin shugabanni, amma yanzu ɓannar da suke da kuskuren da suke da kuma laifin da suka yi, mu da muka zaɓe su, laifin da suka yi ma ubangijin da ya ba su wallahi ya sha kan laifin da suka yi ma mu da muka zaɓe su, duba da irin furce-furce da kuma aikinsu na zahiri wanda suke tsakaninsu da Allah. Da wannan nake ƙara godiya yanda Allah ya tara mu wannan taro lafiya, Allah ya mai da kowa gidan shi lafiya.